General Salau Barmu ya tayi ƙasar Turkiya, gayyata shi ne aka yi abin da ake ce ma ambate da Hausa, domin ya halarci wata kasuwar baje kolin sai da makamai. Sai suna gayyata ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka su zo su gani ga irin hajar da gare su suke saidawa. Kowa ya ga a watannin baya da suka gabata, Lamine Zeine ya je ƙasar Turkiyya, an yi mai irin wannan bidiyo, ya taɓa wanga ya taɓa wancan, bai sayo komi ba. Haka zalika wannan hoto na Salau Barmu bai sayo komi ba. Salihu Modi ya je ƙasar China, bai sayo komi ba. Jami'an tsaro FDS suna nan suna ƙorafi suna ƙarawa. Banda kuɗin waɗannan kuɗin labusan da aka tara ta hanyar amshe ma mutane dala bibiyunsu cikin salula da dai sauransu. Aka gwado an sayi wasu tsohin motoci da aka raba ma polisai da jandarmomi, bancin su babu abin da suka yi. Abin da
Abin da ba su sani ba, kayan aiki waɗannan bashi mu annan muna biyan bashin su. An kawo su ƙasar mu Nijar, dala ba a biya ba. Ƙasa aminiya ce ta raida ta ba mu waɗannan kayan, ta ce mu tai mu yi aiki radda Allah ya kawo a biya.
An kasa aiki.
Mu annan muna biya su. Waɗanga da ke ɓaɓatu da komi da komi wannan ba su ba da ko dala, dala ba su ba da.
Ko dala ba su kai ba.
Zancen ga da nike ma, miliyar da mun ka ba da na kayan aiki ya fi miliyar 100.
Kenan a wancan lokaci duk da aka gwada an tai sayan kaya ba a biya kuɗin ba.
Kayi ka ta yi kasuwa ka ɗauko raƙumin mutum, ka ce mai wani sai baɗi in biya ka. To ka zo baka kai baɗin ba. Wa
Sai dai magada su biya kenan.
to sai magada su biya ko? To mu ne magadan, mu ne mun ka biya.
Na'am. Haka.
Haka zancen yake. Kenan kayan aiki waɗannan mu muna iya mu buga ƙirji mu ce mu mun ka saye su.
Haka ne.
Ƙwarai ko a cikin lokacin shi, lokacin da mutane suke bukatan shi an kaka musu.
Ya ba mu haci, ya ba mu shinkafa, ya ba mu sha wagga dawa, ya ba mu da alheri, alheri wannan ma ya yi komi. Ya kawo shi ne cikin kasanmu ne yanzu na yi kwana, alhamdulillah. Allah shi kara muku da arzikin shani, Allah ya kara muku arziki, Allah ya kara muku, ya kama muku korai duniya da lahira, kai da shoshabanku duka na Nijar. Na gode korai, na gode mu duka ne tiliya har da kasarsu duka da Niger duka na ya yi godiya.
Sun akwai ruwa, akwai abinci, akwai shinkafa, akwai dawa, akwai hacci, kuma abin nan duk hutawan gada mu gare mu mutumin Mali. Hutawan gada mun kai wurin nan ya hi komi.
An kawo mana da abun ga masu operation ida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samdi ce a 18 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 21 ga wata na tara Septambar miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa game da tahiyar ainihin wato Shabdeta Major a ƙasar Turki. To, na farko dai shi harkar tsaro, harka ta security, harka ce ta sirrin ƙasa, wadda ba za shi yi ba duk abin da an kai ko an ka sawo na makamai sai an zaka ayi bajin koli shiga talakawa an nuna musu ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Ana fahimta wannan security ne. In ma buƙata kake ka ji labari don ka faɗa ma 'yan uwarka 'yan ta'adda, to wannan labari dai ba za ka ji shi ba. An sayo ba a sayo ba dai wannan labari ba za ka ji shi ba insha Allah. Sai mu tafi mataki na biyu. Marasa dalili ya ce an sayo motoci. Kaga nan ga so ɗai ƙwaya ɗai yau kaɗai awwal marar in ji larabawa niji inda maras dalili ya yi adalci. Ya ce wai an fitan ma mutane kuɗaɗen salula dala BBBB da su aka sawo tsohin motoci. To alhamdulillah, tunda dai an sawo motocin ko, to alhamdulillah. Kaga kenan talakawa sun san inda kuɗin su sun ka shiga. To ai zamanin ku kun yi lokacin da kun kai ɗebe ma mutane kuɗaɗe, su kuma mi kun kai da waɗannan kuɗaɗe?
A cikin salula, ko ka mance ne a tuna maka. Ai kun yi zamanin ɗebe ma mutane kuɗi a cikin salula. Zamanin Isuhu, ko ba haka nan na ba? To su kuma wane aiki kun kai da waɗannan kuɗi? Muna biyar ka bashin tambaya. Ana fahimta ko? Sa'annan makamman da kuka ciyo bashi, kun dai ji daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a Tura'ut. Kuɗaɗen da sun ka tardo na makamai da suka ciyo bashi sama ga miliyar 100 su sun ka biya waɗannan kuɗi. Ita kuwa ga amsa ina za ka da ita? Sama ga miliyar 100 sun ka biya na basussukan da kun ka ciyo na makamai. Saboda girman Allah, 'yan uwana musulmi, ku duba ku gani. Sa'an nan kuma kun ga yanda talakawa suke farin ciki, suke murna, suke jin daɗi game da jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ku duba ku ga yanda waɗannan bayan Allah suke a cikin farin ciki. Shekaran jiya ma na sanya muku audio wasu bayan Allah. Wannan bidiyo ne. Iri yanda suke jin daɗi, ƙasar da babu kwanciyar hankali, talauci da yunwa, ana samun wannan. Ka kawo mana bidiyo ƙwaya ɗaya wanda kuka yi abin alkhairi ga talakawan Nijar, sun ka hito suna bayyana farin cikin su akan ku yi musu alkhairi. Ka kawo bidiyo ƙwaya ɗaya, muna buƙata. Hasali babu abin da kun kai mu mutanen Nijar illa cutar su da yaudara da taushe dukiyar talakawa. Lokacin Baba Tanja, Allah shi masa rahama, yana jagoranci. A 2005 akwai 'yan horar hula suna nan raye, akwai su Alhaji Dauda Tankama, akwai su ainihin wato abin nan, duka suna nan raye. A tai a tambaye su. Tanja yana jagoranci suka 2005 sun kai zamne, suka yi zaman dirshin kusan wata 6. Ana fahimta? Suka ce kuɗin wuta su yi tsada, kuɗin ruwa su yi tsada, kaza da kuɗin mai da komi. Allah shi ma Tanja rahama, cikin watan nan 6 aka sassauta komi sai da aka rage shi. Ruwa aka ce fakcir uku za a kai maka. In aka kai ma wannan fakcir uku, in baka biya ba sa'an nan za a kace. Akwai Nuhu Arzika, ku tai ku tambaye shi. Abinda an kai 2006 an ka cika wannan ƙa'ida. Nijar ta komo bisa ga turba madaidaiciya ta rayuwa mai sauƙi. Bayan nan Salihu Jibo ya juyin mulki, 2011 kuka kamma mulki. Duk abin da Tanja ya rage ma kuɗi tun daga isansi, ruwa, wuta ita ce kawai an ka ce a wannan lokaci akwai wasu tsare-tsare waɗanda za a bi. Ana ganewa? Duk abin da Tanja ya rage ma kuɗi, wallahi da kun ka hau iko sai da kun ka maido kuɗin nan bisa ga wurinsu. Aihuwa, kashi kaza bisa kaza, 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 duk babu abin da ku tambaye su, ai suna nan raye. Da kun ka hau jagoranci duk sai da kuka maido wannan tsari na wahala bisa ga talaka, domin abin da a tsarin mulkin ku shine a gajiyar da talaka. Sai yanzu da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya hau jagoranci, aka bi wancan tsari dai da tsoho Tanja ya rasu, ya sabka a kan shi. Aka rage kuɗi isansu, aka rage kuɗi asibiti, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Saboda girma Allah, ya kai mai sauraro na da kunne na basira, kai ma kanka adalci. Da wannan jagoranci, da su jagorancin su wanda ke tsakiya, da wance ne ya jagoranci na baya na tsoho Tanja, wane jagorori ne suka yi kishin talaka? Babu abin da kun kai ma Nijar illa kaskantar da Nijar da walakantar da Nijar da tozartar da ita, da miƙa Nijar ga hannun 'yan ta'adda, da bayan Allah sozawa su tai su farauta 'yan ta'adda su kamo su, a zaka shugaban 'yan ta'adda ya sake su a fali, ko ba haka nan na ba? Mutum tara, muna da bidiyuka, muna da odiyuka, muna da hotunan su, an sake su, an ba su kuɗaɗe. Shin mai yaƙi da ta'addanci za shi kamo ɗan ta'adda shi sake shi don shi ci gaba da kashe mishi sozawa? Sai ku ba kanku amsa. Saboda haka mu babu abin da za mu yi illa za mu ci gaba da addu'o'i. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da ƙasƙantar da ku, ya ci gaba da walaƙantar da ku. Allah ya ci gaba da tozartar da ku, Allah ya ci gaba da ɗaiɗaitar da ku. A bar ku saman titi ku yi ta haushi, har ku mutu kun zama karnan zangai. Wannan shine kawai. Ƙasar Nijar da ta rige ta hau bisa ga turba madaidaiciya. Kana gani yadda talakawa suke farin ciki da abin da ake musu.
Duk irin rayuwar da Tanja ya sabka akan wannan mulki ita ce rayuwar da aka dawo akan ta ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Kenan ita ce rayuwa ta kishin talaka, rayuwa ta ciyar da ƙasar Nijar gaba. Ku haɗu abin da kun kai ma talakawan Nijar, maciyatan banza. Saboda Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Yayi mun gani mun shaida. Kuma talaka na godiya, suna addu'a, suna fata alheri. Ka duba yadda kake ganin farin ciki ga huskoki wa'annan bayan Allah da aka zo aka kai musu taimako, suna jin daɗi. Cikin daji aka same su ana kai musu taimako, suna jin daɗi, suna fara'a, suna addu'a ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. To Allah ka tsare mana majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, dukkan maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka maishe su asfala safilina, ka maishe su mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu a rayuwa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.